Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata unguwa, kashi na 20. Suna barin hotel ɗin Umar bai zame ko ina ba sai station ɗin da aka kai Mahi. Tun ma Umar bai daidaita tsayuwar mota ba, Irfan ya fito da hanzari ya fara nufar ƙofar da yake zaton za ta sada shi da cikin station ɗin. Umar na gama gyara fakin yabo bayansa a hanzarce. Suna zuwa bakin kanta suka tarar da Kofur Bala. Shi suka yi wa bayanin abin da yake tafa da su. Kofur Bala ya masa iso a wurin DPO. Bayan sun gaisa, Umar ya shiga koro bayani. Ranka ya daɗe, sunana Umar Tahir Bega. Ni ɗa ne ga Sanata Tahir Bega. Na zo nan ne tare da abokina, muna neman belin ƙanwarsa da kuka kama. Fata na za a yi mana wannan alfarma. DPO ya ɗan karkaɗa kai, alamar ya fahimci zancen. Kafin ya ce, yallaɓai, don wannan aiko aike kai, in dai ba abin da ya fi ƙarfinmu ba ne sai mu ba da belinta. A dai girma da karamci irin na mahaifinka, ba taimakon da ba zan iya wa zuri'arsa ba, sai dai wanda ya fi ƙarfina. Ya ɗan tsagaita kafin ya ce, ya sunanta, wani laifi ta aikata? Irfan ya karɓe ce, sunanta Mahira Isa, idan dai ba canza suna ta ba. Wadda ta labarta mana ta ce wai an kama ta ne da tuhumar cin zarafin tsohon saurayinta da mahaifinsa, har shi saurayin ya kusa rasa ransa. Ya faɗaɗa fuskarsa da walwala. DPO ya shiga duba wasu takardu da ke gabansa. Can ya ɗago ya ce, ba wata Mahira Isa a nan. Ga dai wata karuwa mai suna Mahilov da yaranmu suka kamo sati 2 da ya wuce. Kes ɗinsu iri ɗaya ne da wacce ka ambata yanzu. Lokacin da Irfan ya je ya ambaci abar ƙaunarsa da karuwa, sai ya ji kamar ya caka masa wuƙa a ƙahon zuci. Sai dai ba shi da abin da zai iya, domin ita ta zaɓa kanta wannan sunan. DPO ya kira Sajan Bala ya masa umarnin ya je ya fito da Mahilov, a zo da ita don bakin su duba ko ita ce. Ba musu ya je ya buɗe sel ɗin tare da rakiyar wata 'yar sanda mace. Mahi ta sako kai cikin ofis ɗin, kanta na sunkuya a ƙasa. Ƙara turo ƙofa ya sa a hanzarce suka juya su duka biyun suna kallon ƙofar shigowa. Irfan ya zabura ya miƙe da hanzari yana ƙare mata kallo. Tabbas ita ce, don ko a mafarki ya ganta zai shaida ta. Bare kuma baƙin da ta yi da 'yan rama ya ƙara maida ta sak Mahirar da ya sani. Ƙare mata kallo kawai yake har suka iso kusa da shi. Tuni idanunsa suka kaɗa suka yi jazir ganin irin shigar da ke jikinta. Ya ƙara tabbatar da zancen Hanif da na sauran jama'a cewa ita mai zaman kanta ce. Bai san lokacin da ya ambaci sunanta da ƙarfi ba. Sai a lokacin ta ɗago kanta saboda jin sautin da take da yaƙinin ta yi sabo da sauraronsa. Duk da ta manta a ko'ina ne. Ta kalli sashen da sautin ya fito. Magananta suka sauka akan fuskar da ba za ta taɓa manta taswirar ta ba har abada. Cikin barin baki ta ce, Irfan, kai ne? Shi ma a lokacin yake tambayar ta, matata, ke ce kika maida min kanki haka? Yana nuna ta da yatsa. Sai a lokacin ta tuna da irin suturar da ke jikinta, ta sake sunkuya da kanta. Karo na farko kenan da ta ji kunyar wani ya ganta da ɗamammun kaya tun lokacin da bariki ta buɗe mata ido. Don kuwa za ta iya barin gari da wannan shiga ba tare da hakan ya dame ta ba. DPO ya kalli Irfan. Ita ɗin ce kenan. Ya gyaɗa kai. A take ya ji wani bargon kunya ya lulluɓe shi tare da jan haushin Mahi a karo na farko. A nan dai DPO ya ba su belinta saboda alfarman mahaifin Umar, tare da alkawarin cewa za su je su duba mara lafiyan da ta yi wa sanadin kwanciya da iyayensa. A nan suka samu information akan asibitin suka fice. Ta bi su a baya salo-salo. A ran da take tunani lallai Irfan ya cika mai ƙaunarta da gaskiya. A da bata so ta sake haɗuwa da shi ba sai bayan cikar burinta. Amma yanzu ba ta da burin da ya fi tabi bayansa, ya maida ta ga ahalinta, domin ya zo a kan lokaci. A kuma daidai lokacin da ta fahimci ba komai a cikin rayuwar bariki sai kaskanci. Tun lokacin da Umar ya fara jan motar babu wanda ya magana a cikinsu. Kowa da abin da yake sakawa a ransa. Sai can Umar ya ƙarfin halin cewa, abokina, ina za mu sauke ta? Kafin Irfan ya magana ta ce, ka kai mu gidana, sai mu magana a can. Irfan ya waigo a hanzarce, kamar zai yi magana sai kuma ya ɓame bakinsa. Ta fahimci ƙarin bayani yake nema, amma a maimakon ta yi masa bayanin, sai ta bige da kwatanta a Umar gidanta. A ɓangaren Sofi, rayuwa ta yi mata ƙunci, al'amuran gidansu kullum ƙara ta'azzara suke. A ɓangare ɗaya ga tashi hankalin rashin sanin inda masoyinta Irfan ya shige sama da mako ɗaya ba labari. Bayan ta sha da ƙyar a hannun masu bin ta bashi, shi ne ta zauna ta sake sabon nazari. Zuciyarta ta bijiro mata da wata sabuwar shawara da ta yi na'am da ita kai tsaye, kuma ta aiwatar da ita, kuma tana saka ran yin nasara a cikin wannan al'amari nan ba da jimawa ba. A can Balgori kuwa, Bayan sun sauka a gidan Mahira, ta shiga ciki ta yi wanka tare da canza suturar jikinta zuwa ta mutunci. Ta fito musu da abin motsa baki. A nan ta warware wa Irfan zare da abawa akan abin da ya shafi rayuwarta tun lokacin da ta baro gidansa har zuwa yau. Sannan ta ɗora da cewa, a yanzu na gamsu da ƙaunarka a gare ni 100%, kuma a shirye nake da na zauna da kai rayuwa ta har abada, matuƙar ka amince za ka aure ni. Sai dai fa akwai wani hanzari ba gudu ba. Ya kalle ta cike da zaƙuwa. Menene wannan? Sai idan za ka jira na har zuwa lokacin da zan haihu, na gama bara'a, sai mu yi aure. Don ko ba zan taɓa zubar da cikin nan da ke jikina ba. Iya zunuban ma da na kwasa sun ishe ni. Sai da ya zabura jin ta ambaci ciki, amma ya ji a ransa cewa ko duniya ta haifa ba zai guje ta ba, domin soyayya gaskiya yake mata. Yana ƙaunata ne don Allah kawai, ba don wani abu da yake tare da ita ba. Don haka ya ce, na amince matata, ki shirya na mai da ke gida zuwa jibi, sai na nemi aurenki a wurin abbanki, domin duk duniya baki da mai aure da ke sama da shi. Nan take yanayin fuskar ta ya sauya. Ta ce, ko na yarda zan koma Mambiya, ba zan taɓa yarda na koma gidan mutumin da ya cire ni daga cikin iyalinsa ba. Don kuwa a yadda na ƙara lalace wannan, na san ba zai yarda ya karɓe ni ba. A nan yake shaida mata cewar Malam Isa ya yi nadamar abin da ya aikata. A yanzu ba shi da wani burin da ya wuce ga dawowar ta gidansa. Ummanta da yayanta ma duk haka ne. Duk da cewa shekara 2 zuwa 3 kenan bata gansu ba, amma kullum tana cikin ransu. Wannan albishir nasa ne ya ba zuciyarta haƙuri har ta amince da batun komawa gida. Amma ta nemi alfarma ya ƙara mata sati ɗaya ta kammala shirye-shirye. Sannan tana so ta siyar da duk abin da yake mallakinta ne a garin, ta karɓi kuɗaɗenta kafin ta bar garin. Don kuwa idan har ba ziyara ba, ba ta fatan dawowa jihar Bargora har abada. Washe garin ranar suka je suka duba Jafar a asibiti. Alhamdulillah, jikin nasa ya warware sosai. Mahira ta ƙara ba su haƙuri, sannan ta yi musu bayanin tugun da Safina ta shirya a kansu. A rana aka sallami Jafar, da haka Mahira ta koma da su gidanta suka ƙara kwana 2. Bayan sun huta, Irfan da Umar suka raka su tasha, tare da biya musu kuɗin mota suka koma Mambiya. Bayan cika awanni 168, Mahira ta gama duk wani shirinta, ta haɗa kuɗaɗenta, ta zuba a asusunta na banki. Sannan ta tattare kayanta, ta kira Irfan ya zo da motarsa ya ɗauke ta suka ɗau hanya. Bayan shafe doguwar tafiya, sai ga su a garin Mambiya. A nan Mahi ta zama doluwa. Tana ta kallon yadda aka samu sauyi a garin a 'yan shekarun da ta yi bata nan. Wani irin shauƙin son garin ya lulluɓe ta. A take wata nutsuwa ta fara sauko mata da ta ga Irfan ya mai da ita cikin unguwarsu. Ƙarfe 6:15 ya faka motarsa a daidai inda ya saba tsaye da ita. Bata jira komai ba, ta buɗe mota a hanzarce ta fita, daga ita sai handbag ɗinta. Tana sanye da wata atamfa dark blue, kanta a yana da mayafi mai kalar sararin samaniya, wato sky blue. Ta fara taka cikin nutsuwa tana nufar lungun gidansu. Shi ma ya kashe mota ya biyo ta a baya. Ita ce ta fara sa kai a cikin gidan, bakinta ɗauke da sallama. Yayin da Irfan ya tsaya a soro yana jiran ta masa iso. Umma na zaune akan tabarma tana cin abinci ta jiyo sallamarta. A hanzarce ta ɗago da kanta don ganin mai sallama. Idanunta suka sauka a cikin na Mahira. Ai bata san lokacin da ta zabura ta miƙe tsaye ba, tana ƙarewa matashiyar kallo. Duk da cewa ta ga sauyi sosai a tattare da ita, amma hakan ba zai sa ta kasa shaida yadda ta kwanta a cikin ta wata 9 kuma ta yi renonta tsawon shekaru 19 kafin suka rabu ba. Ganin haka Mahira ta zo da gudu ta rungume Umma tana kuka. Ita ma Umman kukan farin ciki take. Sun kwashe mintuna a haka kafin sallaman Malam Isa ta katse musu kukan. Kusan a tare suka shigo da shi da Sadiku da Irfan da suka haɗu a zaure. Umma ta saki Mahira ta je ta ɗauko babbar tabarma ta shimfiɗa musu suka zazzauna. Bayan gaishe-gaishe, Irfan ya musu bayanin inda ya samo ta da yadda aka yi nasarar dawo da ita. Suka yi masa godiya sosai. Take a wurin Mahira ta ba abanta haƙuri akan abubuwan da ta aikata, kamar da yadda ta yi wa Irfan alƙawari a hanyarsa ta dawowa. Cikin raunannen sauti Malam Isa ya ce, na yafe miki tuni, dama ba laifinki ba ne. Laifina ne da na kasa ɗaukar ƙaddarar da ta same ni a wancan lokacin. Idanuna suka makance daga hango illa da ke cikin korar ‘ya mace daga gida. Ke ma ki yafe min ‘yata. Cikin kuka ta ce, ni na fi dacewa da na ba da haƙuri Abba. Na manta cewa mai fushi da iyayensa baya taɓa ganin daidai a rayuwarsa. Kuma na sake dawo muku da abin kunyar da ya fi na baya. Matuƙar na haifi cikin nan, na san na jawo muku abin gori na har abada. Ba ma zan bari hakan ta faru ba insha Allah. Ina koma gida zan sanar da Alhaji halin da ake ciki. Kafin nan zan so duk wanda ya zo taya ku murnar dawowar Mahira, ku sanar da shi cewa ta yi aure a wancan garin da ta zauna. Daga nan an kashe bakin magulmata, Tana haihuwa sai a ɗaura mana aure insha Allah. Irfan ne mai wannan zancen. Malam Isa ya rasa bakin da zai iya wa Irfan godiya. Kawai sai ya shiga jero masa addu'o'in samun nasara da fatan gama da duniya lafiya. Sadiku ma ya rasa inda zai sa Irfan saboda farin cikin da ya sa su. A nan dai Irfan ya masa sallama, Sadiku ya raka shi har gurin mota ya tafi gida cike da walwala. Ko da ya ƙarasa gida, sashensa ya fara zuwa ya wanka, ya kimtsa, ya ci kek da lemo, sannan ya fito zuwa sashen alhajinsa. A lokacin suna tsaka da cin abincin dare, ya sallama a cikin falon. Cike da murna iyayen nasa da ɗan uwansa suka yi masa sannu da zuwa. Shi ma ya jone suka ci abincin. Bayan kammala ya fuskanci alhajinsa. Alhaji, ina da wata muhimmiyar magana da nake so mu yi. Jan haka yasa suka baro dining ɗin zuwa tsakiyar falo suka zauna. A nan ya koro musu bayanin inda ya je da kuma ƙudurinsa na auren Mahira. Sai dai bai ɓoye musu zancen sana'ar da ya tarar da ita a kai ba, da kuma cikin da ke jikinta. Alhajinsa ya ja dogon numfashi ya sauke kafin ya ce, na ji ƙudurinka, kuma na lura ka ƙwalla farai akan wannan yarinya. Da haka ni ba zan hana ka aurenta ba. Sai dai kafin nan, yana da kyau ka sani akwai wani haƙƙi mai nauyi da muka ɗora a kanka ba tare da saninka ba. Yana da kyau ka fara da sauke wannan haƙƙin kafin ka jajibo zancen aure. Irfan bai san dalili ba, ya ji bugun zuciyarsa na ƙaruwa, kansa ya yi ɗib. Ya ɗago fuskar shi cike da neman ƙarin bayani, ya kalli mahaifiyar shi, kana mai da dubansa ga alhajinsa. Ban fahimta ba Alhaji, ka sa ni a duhu. Alhajin ya ƙawata fuskarsa da murmushi, sannan ya ce aure na ɗaura maka ba tare da saninka ba. What? Aure fa na ji ka ce? Irfan ya faɗi yana zaro ido tare da dafe ƙirji. Sosai, yau tsawon sati ɗaya kenan da ɗaura auren. Bayan tafiyar ka Balgori, wani dattijo abin tausayi ya zo nan, har gidan nan ya same ni yana kuka, yana min magiya da na haɗa aurenka da ‘yarsa. Wai tana kwance a asibiti rai a hannun Allah dalilin cutar sanka da take. A lokacin na tausaya masa matuƙa ganin yanayin da yake ciki. Na bi shi har asibitin na ga ‘yar tasa. Na dawo gida muka zauna da Hajiya muka yi shawara. Mu ma kuma sai muka duba yanayin damuwa da kake ciki na rashin waccan yarinyar. Hakan ya sa muka yanke shawarar aurar da ku, ko ka samu nutsuwar ruhi ka manta da waccan yarinya. Ba tare da ɓata lokaci ba na biya sadaki aka ɗaura auren ku da ita. Cikin kwana 2 da samun labarin auren naku, ta murmure kamar ba ita ce ke ciwo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, me yasa kuka min haka? Me yasa ba ku sanar da ni ba? Mun yi haka ne saboda ceto rayukanku. Kuma mun ɓoye maka haka ne saboda gudun jefa ka a damuwa yayin da kake wata jihar. Muka bari har sai ka dawo sannan mu sanar da kai. Alhajinsa ya mayar masa da amsa. Tsabar damuwa da kalaman mahaifinsa suka jefa shi a ciki, bai samu damar yin magana ba, sai kawai ya miƙe ya nufi sashensa. Alhajin ya sake cewa sunan yarinyar Safiya Mudi, tana zaune ne a unguwar Garwa, sai ka je ka ganta. Sai dai Irfan bai ji ƙorafi ko ɗaya a cikin zancen mahaifin nasa ba, yana ta sake-sake a zuciyarsa. Allah ya gani ba shi da buri akan kowace ‘ya mace bayan Mahi. Ta ya zai iya haɗa ta da wata macen kuma ya iya kwatanta adalci a tsakaninsu? Haka ya isa ɓangarensa dafa da kai. Yana jin yadda kan nasa yake hautsinawa, ya kwanta akan doguwar kujera. Kwance shi ke da wuya kiran Mahi ya shigo wayarsa. Idonsa ƙura akan sikirin ɗin wayar har zuwa lokacin da ta tsinke bai iya yunƙurin ɗagawa ba, saboda bai san me zai faɗa mata ba. A can gidan su Mahi kuwa, kusan kwana suka yi a zaune suna ta murnar dawowarta. Tana ba su labarin abubuwan da suka faru da ita tun bayan fitarta daga gida. Bayan kwana 3, Irfan ya haƙura da ƙaddarar aurensa da Sofi. Ya nemi kwatancen gidansu ya je don ganin yarinyar da ƙaddara ta haɗa aurensu. Kuma take da haƙƙi a kansa fiye da Mahin da yake riritawa. A nan ya sha mamakin ganin cewa unguwarsu ɗaya da Mahinsa, wataƙila ma sun san juna. Bai gama shan mamaki ba sai a lokacin da mahaifinta ya shiga ya kirawo ta. Fitowar ta ke da wuya idanunsa suka faɗa cikin nata. Ya yi tsaye tiris, ya kasa cewa komai. Sai ita ce ta sakar masa lallausan murmushi, ta ce ka daina mamaki mijina, ba abin da Allah ba zai iya ba. Daga kallon farko na faɗa tarkon sanka, kai kuma ka faɗa na tsanata. Sai gashi silar wannan haɗuwa, Allah ya ƙadarto aure a tsakaninmu. Dama na faɗa maka cewa kai nawa ne, kuma sai na mallake ka duk rintsi. Ya ja wani malalacin tsaki cike da jin haushinta, ya ce komai ya ce ke, ya ci a ce kin rabu da ni. Amma tun da kin nace har da haɗa makircin da aka aura mini ke, za ki shigo gidan nawa, sai ki tsinci uwar da za ki tsinta. Ya ja dogon fasali kafin ya ɗora da na sani, a yanzu kina da haƙoƙi a kaina, kuma zan yi ƙoƙarin saukewa. Sai dai ina so ki sani, ba za ki samu adalci ba. Ba wata mace da zan iya kwatanta adalci tsakaninta da abar ƙaunata Mahira. Yana gama faɗin hakan ya ciro compliment card ɗinsa da bunch ɗin ₦200 ya miƙa mata.
Yana faɗin, "Karɓi wannan ki riƙe a wajenki. Ki yi wasu buƙatun, wannan kuma katina ne, idan kina da wata matsala ki kira ni." Daga haka ya juya. Har ya gama surutun sai ya juya, bata ce masa komai ba sai murmushi da take. A hankali ta furta, "Ina daɗa godiya ga Ubangijin talakai da ya mallaka mu wannan tsadaddan mijin da na san ya fi ƙarfina, ba da tsimi ko dabara ba." Ta juya zuwa ciki. Bayan kamar sati 2 da dawowar Irfan daga jihar Balgori, amarya Safiya ta tare a ɗakin mijinta. Zaman aurensa zama ne irin wanda ba a cika samun shi ba. Amarya Sofi tana iyakacin bakin ƙoƙarinta don ganin ta kyautata a angon nata da ya yi masa biyayya. Yayin da shi kuma yake iyakacin ƙoƙarinsa wurin ganin ya sauke haƙoƙin da suka rataya a wuyansa, musamman ɓangaren ci, sha da sutura, har ma da inganta lafiyarta, baya wasa. Sai dai kwata-kwata amarya bata gabansa, kuma bai da lokacin bata. Gaba ɗaya lokacinsa ya sadaukar da shi ne ga aikinsa da kuma kula da Mahi da ɗan cikinta. Bayan watanni 6, Mahi ta santalo kyakkyawan ɗanta mai kama da ita sak. Irfan ya tsaya kai da fata gurin kula da lafiyarta da ta jinjirin da aka haifa da jinya. Sai dai cikin ikon Allah yaron ko sati 5 rufa ba ya mutu. Mutuwar ɗan ta zo wa Irfan da iyayen Mahi ta fuska biyu. Ta ɗaya fuska suna cikin alhini da tausayin Mahi akan wannan rashi. Ta ɗaya fuska kuwa suna gode wa buwaye gagara misali da ya ɗauke ɗan da girmansa zai bar baya da ƙura. Da ƙyar Irfan ya haƙura ta yi kwana 40 na jego, ya matsanta da zancen aurensu. A cewarsa babu abin da za a jira, dama ana yin bara'a ne don tabbatar da samun kuɓutar mahaifa. Ita kuwa tata an tabbatar da kuɓutarta tunda bata jima da haife abin da ke cikinta ba. Bayan cikar kwanakin, a ranar wata Lahadi da misalin ƙarfe 10 na safe, dubunnan mutane suka shaida ɗaurin auren Mahira Isa da Irfan a kan sadaki ₦100,000. Ranar Irfan cike yake da tsananin farin ciki mara misaltuwa. A daren rana aka miƙa amarya zuwa ɗakinta, wanda gida daban ne da na Sofi, ba ma unguwa ɗaya suke ba. Ita Sofi gidanta Alhaji ne ya siya, kuma ya sanya komai a ciki. Yayin da gidan Mahira ya linka wancan sau biyu, kuma Irfan da kanshi ya siya. Dama akwai gidan, kuma ya riga ya saka komai a ciki. Gyarawa kawai aka yi aka saka masa amaryarsa a ciki. A ranar da Sofi ta samu labarin ɗaurin auren, ta sha kuka, kuma sai a ranar ne ta ji ta yi nadama auren wanda baya ƙaunarta. A ɓangaren Mahira kuwa, ranar ta yi kukan farin ciki, kuma ta gode wa Allah da ya kuɓutar da ita daga hannun ƙadangarin bariki. Ya gane da ita gaskiya, ya dawo da ita girbar gaskiya kafin lokaci ya ƙure mata. Bayan shekara 3, komai ya gama daidaita a tsakanin Sofi da Mahira. Ƙauna ce, tamkar irin wacce take tsakanin yaya da ƙanwa. Dama can akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakanin iyayensu mata. Sun haɗa kansu, sun riƙe mijinsu da amana. Irfan kuwa ganin kyautatawa da Sofi take wa Mahi da kuma ƙaunar da take nuna mata, sai ta fara shiga zuciyarsa har ya fara kula ta. Da yammacin ranar Litinin, Irfan yana sanye cikin wata dakakkiyar shadda. Ya fito daga ɗakin mahaifinsa, ya kalli matansa da suke zaune a ƙasa kusa da mahaifiyarsa. Suna hira cikin raha, suna cin wani abu da bai gane ko meye ba. Ye, matan nan kuna jin daɗin ku da yawa fa. Wato Hajiya ta shagwaɓa ku. Har wani abu take baku kuke ci ba a ajiye min. Suka yi dariya, yayin da Hajiya take ƙoƙarin ɗaga Zainab 'yar shekara 1 daga cinyarta tana faɗin, "Imana, ni yanzu na daina yayinka, ta ‘'yan biyu na nake, Mahira da Safiya. Karɓi wannan lukuta ‘yar taka mai tsananin nauyi, so take ta ɓalla min cinya, to ni ba zan iya ba." Ya saka hannu ya karɓi ‘yar yana faɗin, "Kai Hajiya, Hausawa fa sun ce abin da ke cikin ƙwai ya fi ƙwan daɗi. Ina ga dai kawai kishi kike saboda ta fi ‘yarki Mahira kyau, duk da cewa ita ta haife ta." Su dai su Mahi banda dariyar diramar ɗa da mahaifiya babu abin da suke. Ya kalle su, "Ku tashi mu tafi kun ji matan nan." Suka miƙe, Mahira tana neman zanin goya ‘yarta, yayin da Sofi ta rarumi jakarta ta miƙe, tana tafiya da kyar tana turo ciki. Abinka da mai tsohon ciki wata 8. Bayan Mahira ta goya ‘yarta, suka yi wa Hajiya sallama. Ya shiga gaba, matansa suna take masa baya. Suka jera suna hira cikin raha, a haka har suka ƙarasa parking space, suka shiga mota ya ja suka bar gidan. To masha Allah, iyalan Irfan, Allah ya sauke ku lafiya. Abokan hira, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Wata Unguwa. Wata unguwa mai tarin darasa, wata unguwa mai ɗauke da rayuwar Malam Bahaushe baki ɗayanta. Wata rayuwa da ta shafe ka, ta shafe ni. Lallai, wata unguwa darasi ne. Godiya da jinjina ga wannan marubuciya, ta yi matuƙar ƙoƙari. Muna fatan Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ya ƙara basira. Abokan hira, Mu haɗu da ku a labarinmu na gaba kamar yadda muka saba. Na gode muku da bani lokacinku.